Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Tahir ya ce, normally akwai wayanda Allah ya halicce su haka, komai za su yi gabansu bai cika buɗewa ba, sai dai ko in sun daɗe cikin al'amarin, amma bayan haka gaskiya babu wani abu. Habib ya ce, "To na gode, Tahir." Sallama suka yi, Habib ya tafi. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Sultana wanka ta yi, doguwar riga ta saka ta kwanta don ba ta son ganin Habib. Shi kuwa ko da ya dawo gidan, side ɗin shi ya shiga, a ƙaramin falo ya zauna, sam hankalin shi baya jikin shi. Ya rasa dalilin da ya kai shi yin abin da ya faru jiya. Yana zaune ya rufe ido, ya ji Azra a jikin shi. Bude ido ya yi tare da cewa, "Baby, please, bana jin daɗi." Ta turo baki tare da cewa, "Baby, baka gaya min ba." Ya ce, "Ciwon kai ne, karki damu." Asra ta ce, "To bari na barka ka huta." Fita ta yi, Habib kuwa tambayar da yake ma kanshi shine, Sultana ɗinki aka mata ko kuma tana cikin matan da haka Allah ya halicce su? Kanshi ya ji yana ƙara ciwo. Tun daga ranar Sultana da Habib ba su ƙara haɗuwa ba. Yau ya kama Sultana za ta amshi aiki. Tun wurin nan ta shirya ta wuce makaranta. Habib ma aiki ya tafi saboda zaman ya ishe shi. Bai neme ta ba don ya fi so suna nesa da juna. Habib ƙarfe 5 ya dawo a gajiye, side ɗin shi ya shiga, ya yi wanka, ƙasa ya sako babu komai akan dining. Tsaki ya ja ya wuce masallaci saboda kiran sallah. Yana fita ta dawo, ita ma duk ta gaji. Wanka ta yi ta sako ƙasa. Time ɗin Habib na zaune a falo, yana cin abinci da yasa aka siyo mishi. Bai ko kalle ta ba, ita ma bata kalli inda yake ba. Ta shige abinta kicin. Asra ta sauko suka zauna, Sultana ta jima a kicin sannan ta fito. Sama ta wuce suka zauna ita da Gwaggo suna ta firarsu. Sai wurin 10 Sultana ta nufi bedroom ɗin Habib, yana zaune kan gado, bata ce komai ba ta hau kan resting chair. Juya baya ta yi, Habib kuwa ko a jikin shi don bai ma damu da ita ba. Aikin ofis ya yi sai da ya kai ƙarfe 12 sannan ya kwanta. Da asuba tana zaune akan abin sallah ya tashi, sallah yayi har ya gama tana zaune tana azkar. Habib yana zaune, ko da ta gama miƙewa ta yi ta fita. Habib shi ma da ya gama ya shiga toilet ya wanka ya fito ya shirya ya nufi aiki. Ba su ƙara farkawa ba sai 9. Sultana tana shiryawa Aimana ta shigo. Kallon ta yi tare da cewa, "Me kika zo yi, Aimana?" Aimana ta ce, "Gurin yayata na zo." Sultana ta kalle ta tare da cewa, "Kin zo ki ƙara roƙona ne?" Aimana ta ce, "Sultana, wallahi na yi baƙin cikin abin da na yi miki. Ban san me ya same ni ba. Sultana, ban san me ya kai ni son mijin ‘yar uwata ba." Hawaye ne suka fara bin idanuwanta. Sultana ta kalle ta, kuka take yi sosai. Sultana ta zo har inda take tare da cewa, "Aimana, kar ki damu, wallahi ban riƙe ki a zuciyata ba, saboda na san ba haka kike ba. Bawa baya wuce kaddarar shi." Aimana ta ce, "Sultana, rayuwa na da wuya, wallahi na san ba za ki taɓa mancewa da abin da na yi miki ba. Daddy jiya ya kira ni, wai wani yaron friend ɗin shi zai zo mu gaisa. Sultana, na amsa ma Daddy saboda ina so na canza sabuwar rayuwa." Sultana ta yi murmushi tare da cewa, "Allah ya sa fari ne dogo." Dariya suka yi tare suka rungume juna. Sultana ta ce, "School fa zan je, sauri nake yi." Sultana ta ce, "Yau ba zan shiga ba, sai kin dawo to." Sultana ta ce, "Yaushe ne zuwan bakon?" Aimana ta ce, "An jima." Sultana ta ce, "To zan dawo kafin time ɗin." Fita Aimana ta yi, Sultana ma ta gama shirinta ta fita. Wurin to Habib na zaune ofis ɗin shi, wayar shi ta yi ringing. Picking yayi, ban san me aka ce mishi ba, naji ya ce, "A school ɗin yanzu?" Kashe wayar yayi, ya miƙe da sauri. Kai tsaye school ɗin ya nufa, ko da ya shiga kai tsaye ofis ɗin Dukko ya shiga. Sultana da Dukko murmushi ya tare da cewa, "Wow, da kyau, kun dace." Sultana na tsaye jikin window ta kalle shi tare da cewa, "Habib, dama ido ka sami?" Shigowa ya tare da cewa, "Wallahi kin ji kunya, baki ba ma kanki daraja ba." Kallon Dukko da yake zaune yana juya kujera don shi babu abin da ya dame shi. Ya ce, "Well done."
Ka yi ƙoƙari, Sultana har ofis kake take biyo ka. Please tell me, wani irin abu kake using har ka janye hankalinta? Duka ya murmushi tare da cewa, "Ask her." Sultana ta dubi Habib da ido, ya matso har inda take tare da cewa, "Yau ne last time da zan yi haƙuri da halinki. Sultana, ba za ki taɓa daina rayuwa da mazan banza ba. Alƙawari na yi ma kaina dama sai na kama ki da kaina. Wallahi ba zan iya zama da mazinaciya ba. Sultana, karuwa kike son zama?" Idanuwanta suka kada zuwa ja. Habib ya ce, "Kin cuci kanki, kyanki ba shi da wani amfani. Kin zaɓi rayuwar banza. To ki sani, yau duk abin da ke tsakaninmu zan yanke shi." Sultana cikin zafin rai ta ce, "Habib, ka yanke, wallahi bana tsoron rabuwa da kai. Na gaji da abin da kake min. Habib, ni zaka kira karuwa?" Habib ya ce, "Meye bambancin ki da ita?" Sultana ta yi murmushin takaici tare da cewa, "Ba ni bace karuwa, ƙanwarka ce karuwa mazinaciya." Habib wani kallo ya yi mata na tashin hankali. Ta ce, "Eh, ka je ka tambaye ta. Bari ka ji, condom ɗin da ka gani a bag ɗina nata ne, maganin wankin mahaifa nata ne. Don me zan zauna ina wahalar da rayuwata kana gaya min dukkan abin da ka ga dama?" Ta nuna Dukka tare da cewa, "Ka tambaye shi da wa yake zina shi." Habib, wallahi na yi nadamar duk wani abu da ke tsakaninmu. Me amfanin auren zargi? Kuma bari ka ji, ka bincika kayanta, na sani zaka ga abin da zai tada maka hankali tunda kullum tana tare da su. Habib muryar shi na rawa ya ce, "Sultana, wallahi wallahi idan kika bari na binciki Najima na ga bata da laifi." Sultana ta ce, "Ka dai bari ka je, yau zaka gane ni ce karuwa mazinaciya ko ita." Juyawa ta yi ta fita. Habib ya kalli Dukka tare da cewa, "Idan maganar Sultana ya zama na gaskiya, wallahi garin Abuja sai ya gagare ka zama." Yana faɗin haka ya fita. Gudu yake da mota, cikin ƙaramin lokaci ya isa gidan. Yaya zai tana falo, ganin shi a fusace ya shigo, ta kalle shi tare da cewa, "Lafiya?" Habib ya ce, "Ina Najima?" Ta ce tana ɗaki. Hanyar ɗakin yayi, tana toilet saboda ya ji ƙarar ruwa. Jakarta ya jawo ya fara watsi da kayan, sai da ya fidda komai amma bai ga abin da yake zato ba. Handbag ɗinta ya zazzage, nan kwalin condom ya faɗo tim. Yaya zai a tsorace ta ce, "Habib, condom?" Kallon shi shi ma yake yi, ya sa hannu ya ɗauka. Hakan ya daidai da fitowarta. A tsorace ta kalle su saboda ta ga abin hannun Habib. Idanuwan shi sun kaɗa. Kallon ta ya tare da cewa, "Me wannan?" Ta yi shiru, ya daka mata tsawa tare da cewa, "Me?" Ta ce, "Condom." Habib ya ce, "Uban me kike yi da condom? Najima, ‘yar iska ce ke?" Habib wani mari ya kai mata, ta dafe fuska tana kuka, ya sa hannu ya jawo ta har falo. Wani wurgi ya yi da ita ta faɗi ƙasa. Ya zai hankalinta ya tashi. Habib ya ce, "Najma, karuwa gida kika zama, ki rasa abin kunya da zaki yi sai wannan?" Kuka take sosai. Habib ya ce, "Me ya tsakaninki da Dukku?" Muryarta na rawa ta ce, "Saurayina ne." Habib ya murmushin takaici ya ce, "Kuma kwartanki." Ta yi shiru, zama kan kujera ya ce, "Me ya saka Sultana cikin abin?" Najma ta ce, "Duka saurayina ne, mun haɗu da shi a jami'a, ya nuna yana so na, na ba shi dama. Sannan a hankali sai ya fara canzawa, ya nuna min na yarda da shi zai aure ni. Da farko na ƙi yarda, amma daga baya na biye mishi, shi ne ya bani maganin wankin mahaifa, ya kuma bani condom na ajiye a gurina." Shiru ta yi. Habib ya ce, "Za ki ci gaba ko sai na taka miki wuya?" Tana zubar da hawaye ta ce, "Na amshi condom ɗin, wata rana ban san me ya kai Anti Sultana bedroom ɗina ba. Ta gani, haka ta tada hankalinta, ta saka ni gaba sai na gaya mata me nake yi da su. Da farko na ki faɗi, ta ce za ta gaya maka. Hakan ya sa na yi mata ƙarya, na nuna ina ajiyar su ne, amma ban taɓa amfani da su ba. Ta tambaye ni waye bani, na ce mata saurayina. Haka na roƙi kar ta gaya maka, tunda ban aikata ba. Ta ce sai na yi mata alƙawarin kaita wurin wanda ya bani. Haka ta kwashi komai ta tafi da shi ɗakinta. Washe gari muka je har school ɗin, sai ta ga ta ma san shi, yana koyarwa a school ɗinsu. Wallahi ba zan mata sharri ba. Tunda Dukko ya ga ta san ni, ya karkata kanta, yana mata barazanar ba zai rabu da ni ba sai ta aure shi ko ta ba shi kanta na sati. Amma ta ƙi yadda, har barazana yi mata akan Aimana, amma ta dake. Da ta ga da gaske zai iya aikata abin da ya ce, sai ta amsa mishi, amma ta ce za ta ba shi time. Anti Sultana ta saka ido a kaina, ko fita na yi, idan na dawo sai ta ji inda na je. Lokacin da ka saki Anti Sultana, na sanar da Anti Asra cewa ba ta da laifi, ta yi maka bayani. Anti Asra ta ce na faɗi mata komai kuma na gaya mata, sai dai ta nuna son zuciya, ta ce kar in saki na bari ka ji.
Yaya Habib, wallahi abin da Anti Sultana ta yi min, 'yar uwata kawai za ta iya yi min. Tana faɗi ta fashe da kuka. Habib ya miƙe tare da cewa, Asra ta san komai amma ta yi min hiding. Ta san kina tare da wani ta ɓoye. Ta san Sultana ba mazinaciya ba ce ta ɓoye. Idanuwan shi suka canza kala. Kallon yaya zai yi tare da cewa, ku je ki kai ta asibiti a yi mata duk abin da ya dace, amma na sani ta rasa virginity, ta rasa virginity nata. Yaya zai hawaye ta fara. Habib ya fita gida, ya isa kai tsaye side ɗin Sultana ya shiga, tana zaune akan gado ta yi shiru. Habib tsayawa ya daga bakin ƙofa yana kallon ta. Zuciyarsu tsoron yi mata magana yake yi. Ɗago kai ta yi tana kallon shi. Ya buɗe baki zai yi magana, ta ɗaga mishi hannu tare da cewa, akwai sauran magana tsakanin mu? Ya ce dama. Ta yi saurin cewa, haƙuri na zo in baki, ko ba haka kake son cewa ba? Habib, yau ka ga asalin mazinaciya na sani, don haka ka je ka ji da matsalarka. Tana faɗin haka ta zo ta tura ƙofar ɗakin. Sakowa ya dawo falo ya zauna. Dafe kai yayi, ya ji Asra ta rungume shi ta baya. Wani mahaukacin tsawa ya daka mata tare da jifa da ita. Ya ce, dalla malama, rabu da ni. Asra cikin yanayin mamaki ta ce, baby, lafiya? Asra ce fa. Habib ya ɗago tare da cewa, Asra, ki bar wurin nan tun kafin ranki ya ɓaci. Ashe ke wawuya ce? Asra, kina sane ƙanwata ta shiga cikin wannan halin saboda son zuciya taki ta banza. Asra, ashe kin san Sultana ba ta da laifi, kina kallo nake mata duk abin da na ga dama. Mai aikin gidan nan ya fi ta daraja. Wace irin mace ce ke? Wace irin zuciya ne da ke? Wallahi kin fita raina. Asra, na tsane ki. Yana faɗin haka ya koma side ɗin shi. Sultana kuwa yau jinta take duk wani nauyi ta sauke. Kiran Aimana ta gani, ta ɗauka tare da cewa, ƙanwata, ya dai? Aimana ta ce, lectures ya riƙe ni, ba zan samu dawowa da wuri ba. Please ki yi min snacks. Sultana ta ce, to shikenan, sai after Maghrib zai zo. Aimana ta ce eh. Sultana ta ce okay tare da ajiye wayar. Fitowa ta shiga bedroom ɗin Gwaggo. Ta jima don sai wurin 5 ta fito. Kicin ta shiga ta fara aikin abinci. Habib kuwa wani bacci ya ɗauke shi don har ya makara. Tashi ya shiga toilet ya wanka tare da sallah. Fitowa ya yi ba kowa falon, ya nufi hanyar waje zai fita. Ya hango ta a kicin. Lumshe idanu ya yi sannan ya nufi kicin ɗin. Bata san shigowarsa ba, ta ji ya rungume ta ta baya. Sultana a fusace ta janye jikinta tare da cewa, me haka? Habib ya ce, Sultana, don Allah ki saurare ni. Na san ba ni da bakin neman yafiya gare ki, amma babu wanda baya kuskure. Sultana ta ce, Habib, ka san wace ce tsaye gabanka? Wannan dai mazinaciyar ce mai son maza, wadda bata san mutuncin kanta ba. Habib shiru ya yana kallon ta. Sultana ta ce, da zan baka shawara ka ji, da kaya abin da ya fi maka amfani, don wallahi na tsane ka, ba zan taɓa ƙara son ka ba a rayuwata. Dama zaman yayana nake yi. Habib ya ce, ba zan ga laifinki ba, wallahi duk abin da kika yi daidai ne, amma ki sani ni ma abin da na yi cikin rashin sani ne. Wayarsu ce ta yi ringing, ya picking tare da cewa, kwamishina, ya kun kama shi? Ya sake cewa, yauwa, bari na zo yanzu, wallahi har aikin shi sai ya rasa, sai ya yi nadamar aiki a jami'a. Kashe wayaye, Sultan ta kalle shi tare da cewa, kar ka yadda ka yi abin da zai cutar da ƙanwarka. Ba ku da wata mafita sai na ku haɗa auren Najima da Dukko, don duk namijin da za ta aura ba za ta taɓa yin daraja wurin shi ba, ta rasa virginity nata. Idan kuwa ka ce hukunci ko ka zaɓi yi ma Dukko, to za ka tona asirin ‘yar uwarka, za ka tona ma kanka asiri, za kuma ka tona asirin duk wani wanda yake kusa da ita. Shi da ya lalata mata rayuwa, shi za ku sa dole ya aure ta. Don mazan yanzu, ka je ba budurci ma, ka je da budurci ma ya ka cika, bare ka je babu. Wasu ma sun sami mace da budurci suna wulaƙanta ta. Kai kanka misali ne, kun fi ba budurci muhimmanci akan komai. Habib murmushi kawai yayi ya fita, kai tsaye gidan Yaya Zee ya nufa. Tana zaune a falo, ta yi shiru, duk wanda ya ganta ya san cikin damuwa take. Habib sallama yayi, ta ɗago tana kallon shi. Zama yayi tare da cewa, me result ya ba da na asibiti? Yaya Zee ta ce, Habib, sai haƙuri, wallahi Aimana ta yi losing virginity nata. Habib ya dafe kai, shiru yayi. Yaya Zee ta ce, Habib, ya za mu yi? Kana ganin mu gaya wa Abba da Hajiya? Habib ya ce, a'a sister, faɗin bashi da daɗi. Me za mu gaya wa Abba? Cewa mun kasa kulawa da ita har ta shiga wannan halin? Yaya Zee ta ce, Habib, haka ne, to meye mafita? Habib ya ce, Dukko za mu aura mata. Ayya Zee ta ce, Dukko kuma? Habib ya ce, eh sister, yana da background, shine ya ɓata kanshi, ɗan babban mutum ne. Abinda kawai nake so mu yi kafin auren shine mu canza mata.
Mu canza mishi aiki daga university zuwa office, sannan dole za ta zauna Abuja saboda karatunta. Yaya zai ta ce, "To magana Asra fa?" Habib ya shiru, sai kuma ya ce, "Ina jin rabuwa zan yi da ita." Yaya zai ta ce, "No Habib, kun riga da kun haihu da ita, kuma kaga Abba zai so jin dalilin haka." Habib ya ce, "Sister, ko ban saki Asra ba, to zan canza mata gida, saboda Sultana ta ƙi saurare na, ba ta ma san gani na kusa da ita." Yaya ji ta ce, "Sai fa ka yi haƙuri, dole ka ga ta koma haka, an mata laifi, kuma da kake cewa zaka canza ma Asra gida, ina zaka kai ta?" Habib ya ce, "Gidan da muka fara zama da Sultana." Yaya zai ta ce, "But baka ganin nan yayi ma Sultana girma?" Habib ya ce, "Ko yayi mata girma za ta zauna ciki, saboda zan ba ma Sultana shi har abada." Yaya zai ta ce, "Habib, komai ka yi mata baka yi laifi ba, but ka yi adalci ka ba mu Asra gidan da za ta zauna." Habib ya ce, "Asra komai zan yi mata sai dai na yi saboda Allah. Sister, motar da na ba mu Asra motar miliyoyin kuɗi, amma ko da Sultana ta dawo ban bata ba. Kayan da na siya ma Iman twins ko rabin shi ban siya musu ba." Shiru yayi, sai kuma ya ce, "Sister, dole na dawo cikin hankalina. Asra gobe za ta koma gidan, zan sa a gyara shi. Zan siyi ticket mu je London ni da Sultana. 'Cause Asra ta je Paris." Sister zai ta ce, "Habib, ka bi komai a sannu. Sultana ba za ta yi saurin haƙuri da abin da ka yi mata ba, sai ta ga ka maida kanka ƙasa. Habib, in dai tana son ka, wallahi za ta yi haƙuri. Sannan kar ka ce za ka fifita Sultana akan Asra, dukansu ɗaya ne gurinka." Habib ya ce, "Sister, ba don matsalar da na samu da Sultana ba, wallahi Asra ba za ta samu space ko a mota na ba, bare zuciyata da gidana. A maganar da muke yi, wallahi zan iya ba mu Sultana duk abin da na mallaka." Sister zai ta ce, "To Allah ya sa mu dace, bari in kira Najima ka yi mata bayani." Miƙewa ta shiga ciki, bata jima ba ta fito tare da Najima. Ƙasa ta zauna, Habib ya kalle ta tare da cewa, "Najima, kin cutar da kanki, kuma kin watsar da tarbiyyar gidanmu, amma ki sani kanki kika yi ma." Bude baki Najima ta yi za ta yi magana, Habib ya daka mata tsawa. Alama ta dakata, ya ce, "Ba na buƙatar maganarki, ki saurare ni, ki ji. Zan haɗa ki aure da Dukku." Da sauri ta ɗago tana kallon shi. "Eh, ai kin ji abin da na ce, Najima, dole hakan ne mafita gare ki. Ba na son Abba ya ji wannan zance. Nan da abin da bai fi 2 weeks ba nake son komai ya faru." Najima shiru ta yi, bata ce komai ba. Habib ya kalli Yaya Zai ya ce, "Zan yi ma Tahir magana ya ƙara duba ta, kuma ya yi mata ɗinki." Yaya Zai ta ce, To ka mishi maganar, gobe sai na kai ta." Miƙewa ya yi tare da cewa, "Sallan magarib zan yi, sai na wuce police station ɗin na ga Dukku."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.